Hukumar tsaron cikin gida ta ƙasar Iran ta gargaɗi kafafen watsa labarai na cikin ƙasar akan yiwuwar watsa labaran shugaban ƙasar Amurka Donald Trump wanda aka amince su soki burutsu. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a jiya an jiyo shi a cikin tarurrukan da ya gudana har karo na biyu. Na farko taro a Knesset wanda jagoranta a Jerusalem lokacin da aka saki fursunonin na ƙasar Isra'ila mutum 20, yayin da ya jagoranci taro na biyu a birnin Qatar, wato Sharm el-Sheikh, lokacin da ake gudanar da bikin sanya hannu akan ƙudurin tsagaita wuta na ƙungiyar Hamas da Gaza. Supreme National Security ta fitar da wani ƙarfin jawabi akan gargaɗar kafofin watsa labarai na cikin gida domin gujewa rawaito dukkanin waɗansu kalamai waɗanda suke nuna goyon baya ga shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump a jiya kenan. A cikin jawabin akwai wani guri da inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa hannun abota na ƙasar Amurka a buɗe yake ga ƙasar Iran. An rawaito wannan saƙo a matsayin wani psychological war wanda zai iya kasancewa saƙo ne domin tilasta rarrabuwar kawuna a cikin gidan ƙasar ta Iran, wanda shugaban ƙasar ya amfani da kalmomi da dama yayin da a sassan duniya shugaban yake samun yabo a biyo bayan waɗannan jawabai da ya gabatar na neman zaman lafiya a ɓangarorin guda biyu. Wani sashi na rahoton ya gargaɗi manema labarai akan su guji rawaitowa ko kuma bayyana dukkanin waɗansu kalamai wanda shugaban ƙasar ta Amurka yake rawaitowa da zimmar cewa wai suna buƙatar sulhu da zaman lafiya ga Iran, inda aka danganta wannan abu a matsayin zuƙi ta mallace kaɗai da kuma kasancewarsa yunƙurin kawo rarrabuwar kai da kuma wani dabara ta yaƙi wanda yake faɗa, yayin da ƙasar Iran ta danganta kalaman na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ba kuma ba ne a ciki face tsantsan yaudara da kuma shigo-shigo ba zurfi. Masu sharhi kuma na gani a cikin gidan ƙasar ta Iran tamkar wannan wata dama ce wanda shugaban ƙasar yake nuna cewa yana shirye domin kawo sasanci tsakaninsa da ƙasar Iran biyo bayan waɗannan kalamai da ya gabatar a gaban dubun dubatan al'ummar duniya. Duk da kasancewar jawaban na shugaban ƙasa Trump a ɓangare ɗaya sun nuna cewa ƙasar Amurka tare da ƙasar ta Iran a halin yanzu suna yunƙuri, ko kuma ƙasar Iran a gefe tana shirya yin yarjejeniyar ƙasar Amurka, sai ƙasar Iran a gefe ɗaya ta yi watsi da dukkanin wannan tayin, inda ta bayyana kalaman nasa a matsayin waɗansu kalamai na yaudara da kuma ƙarya. To amma a ɓangare ɗaya masu sharhi da kuma kula da al'amura sun danganta wannan jawabi na shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump a matsayin wani abu wanda yake ya ƙara bayyana halin tsatsauran ra'ayi wanda ƙasar Iran ta hau matakin ƙin amincewa da sasanci tsakaninta da ƙasar ta Amurka, kamar yadda waɗansu kalamai wanda jagoran juyin juya hali Ayatollah Khamenei ya yi amfani da su a baya, inda ya bayyana cewa babu sauran zama da ƙasar Amurka, sannan babu tattaunawa da ƙasar Amurka a nan gaba ko kuma a wani lokaci mai zuwa, inda ya bayyana dukkanin wani mataki da ƙasar Amurka take buƙata na tattaunawa a hawa teburin sulhu da tamkar yunƙurin ta ƙasar Iran ne ta ƙasar Amurka biyayya. Kamar yadda wani rahoto na masu shiga tsakani ya nuna a baya na ƙasar Faransa, Birtaniya da kuma Germany wanda suka furta a cikin satin nan, farkon wannan satin da muke ciki, inda suka nuna buƙatar ta cewa suna buƙatar sake komawa teburin tattaunawa da ƙasar Iran, inda suka buƙaci cewa ƙasar Iran ta nemi ta zaman tattaunawa da ƙasar Amurka domin tabbatar da yiwuwar hawa teburin sulhu akan magance abubuwan da yake faruwa tsakanin ƙasashen.